أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa su kuma za su yi mana magana ta text message ko kuma ta WhatsApp ko su kira mu kai tsaye. Matsala da ake ta magana a kai, abin da ya shafi fitsarin kwanci. Mun sha bayani akan abin da ya shafi fitsarin kwance da dalilansa, sabubbansa. Amma a kai a kawo abin da malamai suka fitar da abin da ke kawo fitsarin kwance shine akwai matsala ta sanyi, matsala ta sanyin mara, musamman yara ƙanana, wasu tun suna ƙanana suke tashi da wannan matsala. Sai malaman suka ce in ya shiga ya zauna a cikin jikinsu, maganar wai fitsari a ce ko jinnu waye, wasu malaman duk suka kawo da wannan, suka ce matsala ce ta sanyi. Wasu kuma suka tafi a cewa akwai tarbiyya, ma'ana yadda aka tarbiyyanci yaro ko aka tarbanci yarinya, ta yadda kafin ta fara fitsarin matakan da aka ɗauka na daidaita mata lamari. To ala ayi halin dai, koma wanne ne waɗannan abubuwa da muka faɗa akan abin da ya shafi mara, to akwai ɗan ƙari kaɗan wanda za a yi amfani da su wanda zai magance matsalar fitsarin kwanci. Sai ku jaraba mu ga abin da Allah zai yi. Kamar yadda muka faɗa, garin habbatus sauda, garin hulba, garin kustul hindi, sai tsamiya. Waɗannan ababe guda huɗu su za a samu. Za a iya samun garin habbatus sauda, a samu ƙaramin cokali, a samu hulba ƙaramin cokali, kustul hindi shi ma haka, sai a samu abin dafa ruwa, sai a samu ruwa daidai gwargwado kamar moɗa huɗu, sai a samu tsamiya, tsamiya ba busasshiya ba, ɗanya, sai a dafa. In aka dafa sai a samu guri a tace a zuba, sai a riƙa ba yaro. Yaro da bai wuce shekara 5 abin da ya kai shekara 2, shekara 3, shekara 4, za a iya ba shi ƙaramin wannan kofin da safe, za a ba shi da rana, za a ba shi da daddare. Idan kuma mutum ya girma daga shekara 7 abin da ya kai 10, za a ba shi ƙaramin kofi medium wanda muka sani. To suka ce malaman in ya ƙare sai a ƙara haɗa wani. Ai kamar tsawon wata guda ana masa amfani da wannan haɗin. Suka ce bi iznillahi rabbi duk wata matsala da ta shafi fitsarin kwance, bi iznillahi rabbi wannan bawan Allah ko wannan baiwar Allah za su rabu da shi gaba ɗaya. To muna fatan za a gwada kuma a jaraba a gani. Idan an gwada an ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.